Ba shakka wannan ranar ta Talata, a ranar wato 1 ga watan Oktoba shekara ta 2024, ba ta yi wa Isra'ila daɗi ba. Kusan tun da aka fara wannan yaƙin, Isra'ila ba na ji ta taɓa ganin musiba irin ta wannan ranar. Ta tashi da izzata da isarta na za ta mamayi wato Lebanon. Kuma duniya duk ta tsorata, duk abin da an shammaci mutane. Kamar da janibin Isra'ila ta tashi da ƙarfin gwiwa take ganin za ta je ta mamaye Lebanon cikin ƙanƙanin lokaci, ta iya ma ta iya ji a ranta kamar cikin sauƙi a yini gudan tana iya ganin bayan Hezbollah ta shiga tafi da wannan izzar, sai ta tadda abubuwan da ba ta taɓa zato ba. To fa haka su ma mutane daga gefe an raja a kan Isra'ila ta shiga lokaci guda ta yi wa Hezbollah kwaf ɗaya. Duka ba komai ya ba Isra'ila wancan ƙarfin gwiwa ba, ya kuma ba wa mutane wannan karayar sama da irin nasarorin da Isra'ila ta samu a satin da ya gabata na ainihin wato ko halaka jagorori na Hamas, har da shi kansa uban tafiyar Sayyid Hassan Nasrallah, jagorori na Hezbollah, har da shi kansa Hassan Nasrallah, Allah ji kansa ya gafarta masa. Mafi girman abin da ya ɗauki hankalin mutane yau topic biyu ne. Topic na farko topic ɗin Hezbollah, na biyu shine abin da na san a kowa ya zaƙu ya ji daga wajen mu, kuma shine abin da mu ma muka zo mu magana kansa, shine ruwan rokoki ɗaruruwa da Iran ta yi akan babban birnin Isra'ila, birnin Tel Aviv. Duka waɗannan topic ɗin shan mata ne. Ita dai wato Hezbollah ba wanda ya taɓa zaton cewa za ta yi irin nasarar da ta yi akan Isra'ila, nasarorin da suka karya lagon izza da fankamar da Isra'ila take na za ta yi abin da ta je yi. Yayin da na biyun, Iran ta shammaci mutane, duk da ke ta sanar kuma a cikin group a updating ɗin da muke mun ce muku akwai barazanar Iran za ta kai hari akan Isra'ila. To kuma da ƙarshe kamar da Amurka ta tsoratar, ƙarshe dai Iran ɗin ta aiwatar. Mun saka muku daga cikin abin da muka yi muku update, ko da ke mu sa jirgin ruwa ba, akwai wasu jiragen ruwa da ake nuna hotunan su aka ce na Amurka ne, waɗanda ta tura su Gabas ta Tsakiya makare da makamai, tana mai ikirarin cewa tana zargin Iran za ta kai farmaki kan Isra'ila, da haka in ta shiga yaƙin ita ma Amurka za ta shiga domin ta ba da kariya ga Isra'ila. To Iran bata ji barazana ta ainihin Amurka ba, kamar yadda bata ji gargaɗin Benjamin Netanyahu ba wanda ya mata a yammacin yau. Ƙarshe dai sai da Iran ɗin ta ainihin wato ko aiwatar da abin da take nufi, ko da ke na ce yammaci, kafin dai a harba wannan rokoki, dab da za a harba da kamar awa 2 haka ko 3, Netanyahu ya wancan gargaɗi, amma hakan bai hana, ko in ce na ga wancan gargaɗi nashi ta iya ba a lokacin yayi ba. Almuhim da ya yi gargaɗin a yau, kuma ƙarshe duk da ya gargaɗi Iran, ya kamata da buɗaɗɗen saƙo, Iran ɗin ta yi facakali da wato barazanarsa, ta yi facakali da barazanar Amurka kai tsaye, sai da ta yi ruwan rokoki ɗaruruwa a saman birnin Tel Aviv. Ba shakka yau birnin Yafa wanda aka mamaye, birnin Tel Aviv kenan a Isra'iliyance, ya ga ta kansa, ya haɗu da hare-hare miyagu. Iran ta harba rokoki ɗaruruwa. A shirin da ya gabata mun a updating ɗin da muka yi muku a group, mun ambaci cewa an ce rokoki sama da 100 Iran ta harba kan birnin Tel Aviv. To sai dai daga bisani wasu rahotanni masu cin karo da juna sun bayyana. Akwai rahoton da yake cewa rokoki 200 ne, yayin da wasu suka ce rokokin da Iran ta harba a kan birnin Tel Aviv sun haura guda 400. Shi yasa a cikin bidiyon da aka saki, ko mu ce bidiyon da aka saki, an je da ko ina na biranen Isra'ila ya ɗauki ƙarar sarin saboda tashin hankali. Ko ina jiniya kake ji, saboda ana ta ɓankarar da Yahuda su gudu kowa ya ta kansa saboda munin abin da aka harbo a saman birnin, shine wato waɗannan rokoki ballistic missiles masu hatsari waɗanda Iran ɗin ta harba akan wato babban birnin Isra'ila, birnin Tel Aviv. Wanda Iran ɗin ta ce ta yi wannan ne domin martani ga kashe Ismail Haniya, jagoran Hamas, da kuma kashe Hassan Nasrallah da kuma Abbas daga cikin jagorori. Duka waɗannan an halaka su, an kashe Abbas tare da Hassan Nasrallah. Ruwayoyi masu cin karo da juna sun zo game da adadin rokokin da aka harba. Wasu na cewa rokoki ne sama da guda 100, yayin da wasu suka taƙaice adadin a rokoki 200, yayin da wasu rahotannin ma ke cewa rokokin nan sun kai ko sun haura guda 400. Ɗan uwa masu kallo, da ke abin na masu uwa a gindin murhu ne, tuni White House ɗin Amurka ya yi magana game da harin Iran, inda nuna rashin lamuntarsa ga abin da ta aikata, kuma Biden da kansa ya fito ya magana game da harin Iran, ya alkawarin za su ainihin yi martani.
Ku ji fa, yanzu ne Amurka za ta fito ta nuna ba a kyauta ba, yanzu ne Amurka za ta ce ba a yi daidai ba. Amma a lokacin da dakarun Isra'ila suka kutsa cikin Gaza, suka yi kisan kiyashi, suka kashe sama da mutum 40,000, kaga a lokacin ba a ji White House ya ce abin da Isra'ila ta yi ba a kyauta ba. Kuma ma dai duk irin miyagun hararen da aka kai, wanda Isra'ila ta kai akan Lebanon, wanda ya bayi ga mutuwar ɗaruruwan mutane tare da raunata wasu, ta rusa kayayyakin more rayuwa, ta haddasa abubuwan da ta haddasa, duka wannan bai sa White House ya fito ya magana ya zargi Isra'ila da ayyukan ta'addanci ba, sai yanzu da aka irin ta harba musu rokoki sannan kuma aka fito aka yi magana. Ba shakka akwai son kai ƙwararra a cikin abin da ya shafi yaƙin Gabas ta Tsakiya. Almuhim, Iran ta ba da mamaki, ta kai miyagun har-hare na rokoki na ballistic akan babban birnin Isra'ila, birnin Tel Aviv. Hakan ya biyo bayan hare-haren da dakarun Hezbollah suka yi matsin lamba akan wannan birni na Tel Aviv, wanda duka mun yi muku fashin baki game da wasu daga cikin waɗannan hare-hare, sai da ta kai ga wato Amurka da kanta ta fito tana zargin cewa Iran ce take bawa Hezbollah dukkan, wato ta shigo cikin yaƙin, duk abin da Hezbollah ta yi musu na datse hanya ta hana su shiga cikin Lebanon, da abin da ta yi na ainihin wato ko harba rokoki akan birnin Tel Aviv. A lokacin Isra'ila da Amurka suna gani suka fito suka nuna kamar Iran ce ta shiga cikin yaƙin. To amma a hakikanin gaskiya ba ƙarfin Iran ba ne wannan, ƙarfin dakarun Hezbollah ne. Yanzu ne Iran ta yi amfani da nata ƙarfin. Ya rage na su waɗannan rokoki da Iran ta harba, shin wani tasiri suka yi? Zuwa yanzu wasu bayanai ba su gama fitowa ba game da irin asarorin da hakan ya sababa. Sai dai masu hankali suna kiyasta yanda adadin rokokin yake da yanda duk da Iron Dome na Isra'ila ya nasarar tare wani abu, to amma ba shakka adadi mai yawa ya faɗa, ba shakka akwai asarori masu yawan gaske. Ko da ku a ce bai sababa wata asara ba, to tashin hankalin da waɗannan rokoki suka jefa al'ummar Isra'ila, ba shakka ko iya haka aka tsaya to an gama razana Isra'ila, an kuma cirewa mazaunanta aminci, wanda wannan shine babban buƙatar ƙasashen musulmai na Gabas ta Tsakiya. Tabbatarwa da Isra'ila cewa wannan ƙasa ba tasu bace, mamaya suka yi, sannan tare da tabbatar musu da ƙarfin da suke fankama da shi ba su fi ƙarfin kowa ba, kawai dai wasu dalilai ne ko mu ce wani ɗaurin gindi ne suka samu a duniya, shine goyon baya da suke samu daga ƙasar Amurka. Daga ɓangaren 'yan gwagwarmaya, dakarun Hamas sun yi tsokaci game da harin Iran, inda kakaki na bataliyar Al-Qassam Abu Ubaida ya yi wata takaitacciyar magana a wani rubutu da ya yi cewa suna murna da abin da Iran ta yi na harba rokoki akan Isra'ila. Amma daga ɓangaren Isra'ila, Isra'ila ta nuna takaicinta ƙwarai game da harin da Iran ta kai mata, kuma Netanyahu ya shiga damuwa, an gan shi a yanayi na ɓacin rai, babu wani alamar sukuni tare da shi. Akasin sati da ya gabata, ya ƙare kusan satin nan cikin farin ciki saboda irin nasarar da yana samu, musamman bayan cin nasarar kashe Hassan Nasrallah. To a wannan yanayin an gan shi cikin damuwa. Ƙarshe Iran, Isra'ila ta ainihin wato ko yi alƙawarin za ta yi martani mai zafi ga Iran, inda ita ma Iran ɗin ta gaggauta a ba ta amsa da cewa idan ta kuskura ta ce za ta yi martani, to fa Iran za ta ci gaba da kai waɗannan wato har-haren rokoki ne akan birnin Tel Aviv. To wannan shine takaitaccen halin da ake ciki tsakanin Isra'ila da ainihin wato Hezbollah. Bari mu koma ɓangaren Hezbollah. A yau ɗin dai Hezbollah sun faɗi cewa za su mayar da su wato kudanci na Lebanon ya koma makabarta ga sojojin Isra'ila. Wanda yin waɗannan kalaman a irin wannan yanayin yana nuna maka yadda da kai, wato Hezbollah sun yadda da kansu. Kuma tun a jiya na tsinke da lamarin yanda mataimakin Hassan Nasrallah a cikin maganganunsa za mu ji mun yi tsokaci a kai ɗazu, inda yake cewa idan sun yanke shawara, Isra'ila ta yanke shawara za su kutsa musu ta kan tudu, to a shirye suke. Yanayin da yake magana a nutse, babu wata alamar damuwa tare da shi, yana nuna maka cewa fa mutanen nan fa sun san irin shirin da suka yi. Sai masu kallo, alamun rahama ya rage na abu ɗaya wanda na san mutane da za su so su ji me za mu ce a kai. A mun riga mun gabatar da shiri inda wani ba Irane, wannan ɗan Shi'a wanda ya kwashe sama da shekaru 20 a Iran, ya zo ya nuna wato kashe jagoran Hezbollah Hassan Nasrallah abu ne da aka shiryo daga Iran bayan an ba su zaɓi, saboda harin da aka yi a watan wato 7 watan Oktoba, an zargi cewa Iran tana da hannu, ita take zuga 'yan ta'adda, take ba su makamai, wato Hamas kenan.
A hakan yasa aka ba ta zaɓi, za a kai mata hari ko kuwa za a kai wa Hezbollah. Ƙarshe ta zaɓi a kai wa Hezbollah ɗin. Wannan magana tashi ta ci karo da abin da magani aikace yanzu. Gashi Iran ta harba rokoki akan saman birnin Tel Aviv. Babban abin da ya haifar da zargi ga Iran shine ake ta ƙarfafa zargin cewa da hannunta a kashe Hassan Nasrallah da kuma kashe Ismail Haniya. Duka akwai abubuwa da suka biyo baya a lokacin. Misali, bincike ya tabbatar da cewa lokacin da aka kashe Ismail Haniya yana tare da ɗaya daga cikin jagorori na Iran. Haka zalika shi ma wannan shi ma wani ne daga cikin jagorori na Iran, kuma dukansu an zargi cewa bayanan leƙen asiri sun fito daga wasu daga cikin Iranawa. To kaga dole wannan zai zargi cewa akwai hannunsu a cikin abin. To amma kuma abin da ya faru a yanzu yana nuna akasin haka. Allahumma illa ko a ce idan waɗannan rokoki da aka harba ƙarshe suka ƙare akan iska, ina nufin aka ga bai basu wani tasiri ba, ba a ji wata ɓarna da suka yi ba, to ana iya ɗaukar hakan a matsayin kamar irin wancan, ma'ana kamar wani abu ne na siyasa. To amma dai wannan duk irin hasadan mutum, dole dai zaka sallama cewa Iran ta yi abin da za a zo a abin a zo a gani, kuma ta rikita Isra'ila, domin ji irin yadda wato sadin yake ta ihu ko ina. Da wannan ne muke cewa wannan ranar ta cancanci wato su Hezbollah su kira ta da suna ranar Khaibar da su da Iran. Kowa riga san Khaibar wani abu ne da yake da tarihi ya kuma annabi da Yahudawa, wanda ya ɗauki ina zaton kwanaki 7 ne, da ƙarshe musulmai suka yi nasara. To shi yasa suka kira wasu hare-hare da suke kamar Tel Aviv da wato ko a yaƙin ko harin Khaibar. Ba shakka wannan rana ce da suka ci gagaruman nasarori, kuma waɗannan nasarori ba su takaita a iya nan ba, kuma ma dai a Gaza ma akwai abubuwa da suka faru waɗanda babu lokacin da za mu kawo muku su sai a wato a shiri na nan gaba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.